Ta gare ku ya mahaifan gwanina.
Jinjina ta gare ku ya ma'aifan gwanina.
Alƙadimul azaliyu kai na sanya ta'ala, kalikin duk halitta rabbana zuljalala, taimaka mun a yau ma ƙara bani kamala, zan yabawa mahaifan sayyidul muhibbina.
Jinjina ta gare ku ya ma'aifan gwanina.
Rabbi nau'in salati wanda bai da ƙidaya, kai ta lumka wa Ɗahiru sidi babar kayya, kitiratin ɗahiri na tabara su ma ka sanya, sasa habbai mazajen sayyidul muminina. Sawali yayi masoya hadimin ɗan Amina, Jiyali Shaktijani son suna nan a raina, Shehuna Usmanu sagausun zamanina, sun riƙe mai Madina a hasanul muhsinina.
Jinjina ta gare ku ya ma'aifan gwanina.
Sada sarki na kogo hadimin sayyadata, Shek Sharif Sani ya so ɗaha abba gabinta, Malam ya omu rabbi kansa ya ɗauki tuta, sa masoya gaba ɗaya masu son masoyina. Na shigo da'irar ku shugabannin mahaifa, Assalamun alaikum masu kyawu na fuska, Assalamun alaikum ya mahaifan mukaffa, to ku amsa na ji ku don isar shugabana.
Jinjina ta gare ku ya ma'aifan gwanina.
Sayyidi Abdullahi ya masoyi na raina, kai ilahi ya baiwa sayyidul muhibbina, wanda shi ne ya zaba don sayai alamina, ma'azi da duk sirrin rabbi ne mai gidana. Jarumi ne cikakken mumini mai kamala, ko ta sunan shi malam za ka gane ka kalla, to mahaifi yake kuma gunsa ɗaha rasula, wanga sunan kulura shi habibi ya fi ƙauna.
Jinjina ta gare ku ya ma'aifan gwanina.
Sayyada Amina ya mumina ɗahira, ke ilahi ya baiwa Ɗahiru sidi nura, ramatul alamina miki ya zakira, ba uwa ya tamkar ki duk cikin alamina. Ummul Kairi Amina sallama ta gare ki, ni akan ki na zauce sai ya da kai ni gunki, dan isar shugabana masu dafa da a gunki, san ku ne yake nunin san ma'aiki gwanina.
Jinjina ta gare ku ya ma'aifan gwanina. Mun sani ‘yan uwana ba kamar annabina, Rabbi shi ne ya zaɓa don tsaye alamina. Rahmatul alamina shugabana ta nuna, Rabbi ya ce masoyin annabi ba ya kuna. Jinjina ta gare ku ya ma'aifan gwanina. Ni fa autan babu son ku shine na kama, dukka mai son ma'aiki dole zai so ku kuma, dukka mai son ku shi ma Rabbi zai ba shi kima, dukkanin maƙiyanku hawiya za su kwana.
Jalla.
Ya ba su kyauta wanda bai ba wani ba, dan yana ji da su ne ‘yan uwa na kudu ba, ba ka ba da kyautar ka sai ga wanda ka zaɓa, ba kamar ɗan sunuru gun Rabbul alamina.
Jinjina ta gare ku ya ma'aifan gwanina.
Son mahaifan ma'aiki dole ne ‘yan uwana, in kana so ka dace son su ne za ka nuna, Rabbi sa duk maƙiyin sai ya data amina, ƙarƙashin jahannama dukkan su je duk sukuna. ‘Yan uwana, ina yin tambaya ku saurara, duk cikin mahaifawa aka yi wa bishara, mursalai annabawa sun ka zo don bishara, da zuwan shugabana sayyidul mursalina.
Jinjina ta gare ku ya ma'aifan gwanina.
In akwai su wane ne ka faɗa mun na ji su, banda wannan mahaifan wanda babu kamar su, ni fa kowa da komai na ba da a fansar su, ɗansu ne silar dukkan alheri masoyana. Wai ta yama mutane za su ke yin tunani, za su je su aljanna don saboda adana ne, su iyayen ma'aiki za su zo mafi muni, kai ku duba zancen nan tawagar aƙilina.
Jinjina ta gare ku ya ma'aifan gwanina.
Duk maƙiyin mahaifan shugaba jahili ne, ɗan tsiya ne talaka ko kace kafiri ne, hattara ‘yan uwana shugaba shugaba ne, in ka ɓace su ka taso rabbul alamina. Nan nake son tsayawa ba da son zuciya ba, Shu'aibu mai yin yabo ne kuma ban kai faɗa ba, ni ina yabo na ne ba da son zuciya ba, duka abin da na furta haka ne ‘yan uwana.
Jinjina ta gare ku ya ma'aifan gwanina.
Jinjina ta gare ku ya mahaifan gwanina.